Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashara da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je jaruma Zainab Salis Muhammad, wacce aka fi sani da Zee Zango, ta yi addu'ar Allah ya sa a yi tashin kiyama a ranar Juma'a mai zuwa. Fitacciyar jarumar masana'antar shirya fina-finan Kannywood Zainab Salis, wacce aka fi sani da Zee Zango, ta yi addu'a Allah ya sa a yi tashin alkiyama a ranar Juma'a mai zuwa. Jarumar daga kamfanin Adam A Zango ta bayyana hakan ne a shafinta na sada zumunta ba tare da bayyana dalilin da ya sa ta yi wannan furci ba. Jaruman ta ce Allah sa next Friday a yi tashin alkiyama kowa ya huta. Najeriya dai na fama da rashin tsaro, inda 'yan bindiga da 'yan kidnapping suna kashe tare da sace mutane domin neman kuɗin fansa. Rashin tsaro da ya fi addabar arewacin Najeriya. Haka zalika akwai wasu abubuwa da suke faru a shafukan sada zumunta waɗanda suka bayyana tsaraicin jama'a da dama da dai sauransu. Zee Zango, wacce ta yi rubutun a shafinta na sada zumunta, ya jawo hankalin ma'abotan shafukan sada zumunta, musamman masu bibiyanta, inda suke mata martani. Fitaccen jarumin masana'antar shirya fina-finan Kannywood Sultan Abdulrazak Ɗorayi shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa jarumar martani, cewa ya yi ke lallai wannan yarinya in ma za ki shirya ki shirya sai nan da shekaru dubu mai tan. Musa Ibrahim cewa ya yi kina yar nanaye, ikon Allah, Allah tare mana imaninmu da ya yafe mana zunubanmu baki ɗaya. Idan kina cikin damuwa ki ci gaba da addu'a, Allah zai miki magani. Ɗayan Prince cewa ya yi yanzu idan aka yi tashin kiyama wani aiki kika yi wadda za ki je gaban Allah idan har kin faɗa haka da dai sauransu. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.